الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة، ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا، ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. نحن نقص عليك نبأهم بالحق، إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها، لقد قلنا إذا شططا. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين، فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه.
Amma ba ‘yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu, madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ja kwananmu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba, 14 ga watan Ramadan, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2023. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da ƙoƙarin fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala, littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar saukarwa ta musamman domin ya zama waraka daga duk wata cuta wacce take kawo ma al'umma barazana a dunkulensu ko a ɗaiɗaikunsu. Littafin da duk wanda ya riko da shi, babu shakka zai ga alkhairi, zai ga albarka, zai ga nasara, zai ga ɗaukaka, zai samu natsuwa, zai samu kwanciyar hankali a rayuwarsa ta duniya. Kuma ko shakka babu, da taimakon Allah, wannan littafi ko wannan littafi zai zama masa jagora har zuwa ga samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala idan an koma gare shi gobe kiyama. Allah muke roƙo ya azurta mu da wannan albarka, da wannan alkhairi, da wannan falala. Saboda yanayin lokaci ba za mu waiwayi tambayoyi ba, za mu kutsa kai tsaye zuwa ayar mu da ba mu gushe ba muke tattauna a kanta, aya ta 61 a kar makalla na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin wannan aya mai albarka, aya ta 61 a cikin Suratul Nur. Allah ya ce: "Aw ma malaktum mafatihahu aw sadiqikum, laysa alaykum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce babu laifi a kanku, babu laifi gare ku, ku ci gaba ɗaya, shine jami'an, au ashtata, ko kuma kowa ya zuba ya ja gefe ya ci abincinsa. A nan in muka lura za mu ga cewa an ƙara maimaita raf'ul haraj wa raf'ul ithm wa raf'ul dham. Ma'ana an maimaita tabbatar da cewa babu laifi, babu laifi, kamar yadda aka buɗe ayar da lafazin babu laifi. Laisa 'alal a'ma harajun Wala 'ala al-a'raji harajun wala 'ala al-maridi wala 'ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum, ko? To sai aka ƙara maimaita laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata. Kaga bayan an ambaci lafazin haraj, to an ambaci lafazin junah. Junah shi ma yana bayuwa ne zuwa ɗaukakewar laifi, mana la junaha alaikum, ko babu laifi, babu damuwa, babu wani abin da zai so samu kurai, ku saki jikinku ku yi, sauƙi ne daga Allah ko kuma Allah ya halatta muku. An ta'kulu jami'an aw ashtata. Mun tsaya a daidai wannan gabar wacce muka ambaci wasu daga cikin ɓangarorin da suke da alaƙa da ita. Mun ambaci cewa wannan lafazin na cewa babu laifi ku ci abinci tare, ku yi tarayya wajen cin abinci, kamar yadda ake cewa ciyayya kenan al'adar malam ɗan Najeriya ko ma ɗan ina ne, kar in ce malam Bahaushe, wani Bafulatani ya ce su ma haka suke, duk da dai Fulanin yanzu da sun zama Hausawa su ma. A yi haƙuri, wasa nake. Ɗabi'a ta ciyayya, a ci abinci tare ko kuma in ana so a ci daban-daban. To sai muka ambaci cewa cin abinci tare bisa hasken wannan ayar yana nuna mana cewa akwai albarka. Daga cikin albarkar shine kusantowar zukata zuwa ga juna. Daga cikin albarkar, misali, idan da daddare za a ci abincin, aka ci abinci, kowa ya shiga gidan shi, kaga kowa zai je ya kwanta da farar zuciya akan dan uwansa kenan. Mun fahimta? Ƙarshen abin da ya haɗa ka da Muhammadu da Ɗanladi da wane shine kun ci abinci da daddare, kuka yi fira, kuka tattauna, kowa ya tafi. Sannan kuma akwai ƙarfafa ma juna, akwai nuna cewa zama na da daɗi, tunda har an yadda a zauna, ka kawo abincin gidanka in kawo, ko kuma haɗu dai a gida ɗaya mu ci misali. Wanda wannan lafazin na jami'an yana tabbatar da kyakkyawar ɗabi'a na mutum ya riƙa neman waɗanda za su taya shi cin abinci. Wannan ɗabi'a ce mai kyau, ya kasance ba ka jin daɗin ka ci abinci kai kaɗai, kana neman abokin da zai taya ka cin abinci. Ko ba komai, idan kana cin abinci da wani, abincin ya fi daɗi. Wani lokaci ma psychologically ka fi jin ƙarfin ka ci abincin saboda fira na daɗi, sai har sai ka ci ba tare da ka ankara ba, saɓanin in kai kaɗai ne. Duk da wanda shi kuma yake ganin za a kawo ma abincin shi barazana, kaga zai fi so ya ci shi kaɗai. Wanda kuma wannan ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce gaskiya. Kun san rowar abinci aibu ne babba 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 babba, a da da a tsakiya da a yanzu da a gobe da jibi. Rowan abinci mummunar ɗabi'a ce. Shi yasa Larabawa in suna so su yi makabila zambo wanda za a wulaƙanta ta, a aibata ta, to daga cikin abin da suke kushe ta da shi, idan aka samu wani ɗan ƙabilar guda ɗaya ya yi rawan abinci, to sai an faɗa a kasuwa sosai. Abun kunya ne babba, rowar abinci. Wani mai zambo yana ma wata ƙabila ya fata-fata da ita wajen kushe ta, yake cewa su wane, ƙabilar wane, me ake da su? Ba su da kima, ba su da daraja. Su ne fa ƙaumun idastan bahal adyafu kalbahum qalu li ummihim buli ala nari fatumsiku albawla bukhlan an tajuda bihi wala tajudu lahum illa bi miqdari. Mutanen da ko kabilar da saboda tsabar rowansu, idan Idza stanbaha al-adyafu kalbahum, idan suka ji karnukansu suna haushi, kare kuma yana haushi ne yaushe? Idan bako ya zo, in ya ga bakuwar fuska. Ya ce to ita wannan kabilar idan suka ji karensu yana haushi, ba su ga bakon ba ba, da sun ji karen na haushi za su fahimci cewa bako ne ya zo. Sai su kalli mamarsu, ku ji wani zamba na cin fuska, sai su kalli mamarsu wacce take bakin tukunya tana girki, sai su ce yi sauri ki kashe wuta don kada a ga alamar girki. Idan ba ruwa a kusa sai su ce ki sauri ko fitsari ki, saboda a kashe wutar. Ita kuma mahaifiyar saboda rowa, fatum sikul baula bukhlan an tajuda bihi. Balarabe makiri ne wajen zambo. Wai uwar ko mahaifiyar ita kuma saboda tsabar rowa sai ta ƙi yin fitsari da yawa yadda mahautan za ta mutu, ita ma sai ta rowan fitsarin. Wala ta judu lahum illa bi miqdari, ba ta ba da fitsarin sai ɗan kaɗan. Sau rowa ko ta ko ina rowa ta musu ɗaurin minti, rowar abinci. Amma da me suke alfahari Larabawa, ko a al'adarmu ko ina ne, da me ake alfahari? Da ciyarwa, da rashin tsoron talauci, da kyautatawa, da kaza da kaza da sauransu. Shi yasa wasu daga cikin kakannin Larabawa ko iyaye jagorori a Larabawa ake buga misali da su wajen karamci da ciyarwa, irin su Hatim Abbahi, su Abdullahi bin Juda'an, su kakan manzan Allah sallama Hashim. Hashim asali sunan shi Amr ne, ba Hashim ba ne sunan shi, amma saboda tsabar tuka tuwo da shirya abinci da shirya gara, kawai sai aka sa masa suna Hashim, sai sunan ya bi shi, sai ya batar da sunan shi na Amr. Amma asali sunansa Amr. Shi yasa har ake cewa Amrul ladhi hashama tharida liqaumihi qaumun bi Makkata musnitina ijafi sunnat ilayhi rihlatan kilahuma safaru shita'i wa rihlatul asyafi. Shine wanda ya fara yin fatauci na lokacin sanyi da lokacin zafi zuwa ƙasar Syria. To kuma shine ya shahara da ciyarwa. Sun kasance gidansu har suna kunna a ci balbal. Misali, daga kilomita 1 ko 2 za su kunna a ci balbal in yamma ta yi, a sa duk bayan mita 1, 2 sai a sa wani a ci balbal, bayan mita 1, 2 sai a kunna wata wuta, bayan mita. Me dalili? In matafiyi ya zo ya gane ga hanya da za ka zo, inni anastu naran la'alli atikum, ko ka je ka samu abinci a gidan, har ya gangaro ya zo ƙarshen gidan, kana zuwa sai ka ga su ne, sai su baka abinci. Haka suke da karamci. A Hatim Abba'in nan da ya shahara da ciyarwa, wata rana ya ziyarci wani yaro saurayi. To saurayin shi ma mai karamci ne. Sai yaron yana da raguna kusan guda 9 ko 10. To Hatim yana shigowa, sai saurayin nan ya je ya kama rago ɗaya ya yanka, ya miƙo masa. To da ya fara ci, fastatabar ras, kamar yadda riwaya take cewa, sai ya ji daɗin cin kwanya. Da ya zo wajen, sai saurayi ya fahimci hirarsa ta canza saboda daɗin kai da yake ci. San kai akwai sirri ko? Ko ba haka ba? A taƙaice, saurayin da ya fahimci haka sai ya ce ina zuwa. Sai ya je dinga yanko dabbobin nan, sai da ya yanke su gaba ɗaya. Nan da nan kafin Hatim ya gama cin abinci ya natsa, an kawo kawuna guda 9 an jera. Hatim ya ci, ya ci abin da zai ya tashi. Bai fahimta ba, sai da ya fito sai ya ga gidan irin kamar jina-jina, jini can jini can. Ya ce, ma hada, me ya faru?
Sai ce: "Ra'aytuka istatabta ar-ra's fa dhabahtuha kullaha lak." Naga ka ji daɗin cin kwanya da cin naman kai kan ragunan nan, shi yasa sai na yanka maka su gaba ɗaya. To ba wannan ne zai baka mamaki ba. Hatim da ya fito sai yake ba da labarin karamcin wannan yaron, duk da karamcinsa, sai yake cewa kamar kai ne ka shahara da abu, sai ka ce yau na ga wanda ya ƙure ni. Sai ce yau ya ga wanda ya ƙure shi. Sai aka ce a kan raguna guda bakwai, guda tara ko 10, ka ce ya fi ka? Sai ya ce ƙwarai ya fi ni karamci. Dalili shine shi ya yanka ƙarshen abin da yake da shi ne, ni kuma abin da nake bayarwa ina barin wani. Saboda haka babu mamaki mai sadaka da naira 500 ya fi mai sadaka da naira miliyan 5. Kila mai 500 ƙarshen kuɗinsa kenan, shi kuma mai miliyan 5 yana da biliyan 1 a ƙasa. Wa ya fi karamci? Mai 500. Shi ne ma'auni ƙwarai da gaske. To kun san Hatim sai da ya biya saurayin nan da raƙuma 100, kowane rago sai da ya koma raƙumi 10. To Hatim yana cin wanda suka shahara da irin wannan karamci, shi yasa har ake buga misali da shi. Abu Tammam a cikin kasidarsa yake cewa, yake kwatanta wani sarki, yake cewa: "Iqdamu amrin fi samahati hatimin fi hilmi ahnafa fi dhaka'i iyasi." Yake cewa kai abun yabona, iqdamu amrin, a wajen jarumta kamar Amr bin Ma'di ya ne, a wajen kyauta fi samahati Hatim, kyauta da karamci na Hatim, kaga sai ake buga misali da shi. Fi hilmi Ahnaf, a wajen haƙuri da kawaici da dattako, to ko Ahnaf bin Qais bai kai ka ba. Fi dhaka'i iyasi, a wajen ƙyastuwar ƙwaƙwalwa, basira da kwanya, to ko alƙali Iyas bai kai ka ba. To Abu Ishaq al-Kindi yana wajen sanda aka yi wannan maganar, da shi da wasu 'yan fada sai suka ce, kaga wannan mawaƙin yana kwatanta sarkinmu mai daraja da wasu Larabawan ƙauye, wai kawai don sun shahara da kaza. Ya ai ana ya kamata ka buga misali da wanda sun kai kafaɗan sarki ne girma da tsawo, ya za ka kwatanta shi da Larabawan ƙauye? To mawaƙin da yake kanshi yana ja, kwanyar tana kawo wuta, sai ce: "La tunkiru darbi lahu min dunihi," ko la tunkiru darbi lahu man dunahu mathalan shurudan fi nada wal basi, fallahu qad daraba al aqall li nurihi mathalan min al mishkati wan nibrasi. Ya ce dun kun ji na kwatanta shi da waɗanda ba su kai shi ba, waye ya ce muku a misalin buga, a wajen buga misali dama sai abu yayi daidai? Ku ba ku karanta Suratul Nur ba? Allah yana cewa: "Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah." Aka ambaci hasken fitilla, to hasken da Allah, hasken da yake game duniya na Allah, za a kwatanta shi da hasken fitilla ne? Amma kuma Allah ya ambaci hasken fitilla, ba yana nufin ɗaya suke ba. Take anan ya ambaci wannan baitocin. A lokacin sai shi Abu Ishaq al-Kindi ya ce wannan saurayin mawaƙin nan da ya kawo wannan basirar, da ya kwatanta, ya ambaci yadda Allah ya buga misali, kyakkyawan misali da abin da tabbas bai kai ko kusa ko alama, an kusanto da shi ga ƙwaƙwalwa ne kawai, ba wai kamanceceniya ba. Sai ya ce mai irin wannan kwanyar ba zai daɗe a duniya ba. In ji Abu Ishaq al-Kindi, ya ce mai irin wannan basirar da ya buga wannan misalin ba zai daɗe a duniya ba. Aka ce me dalili? Ya ce ka annahu yanhatu min aqlihi, ai kwakulo kwakwalwarsa yake yana cinye ta da basira, to irinsu ba sa daɗewa, kuma bai daɗe ba ya bar duniya. A taƙaice ya buga kyakkyawan misali ne akan karamcin Hatim da makamantansu. Annabi Ibrahim haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yabe shi, hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim, sai ce al-mukrami, al-mukramin man alladhi akramahum? Ibrahim. Har wata riwayar Isra'iliya ana ambatan cewa Annabi Ibrahim ya tashi cin abinci, baya yarda shi ma ya ci abinci shi kadai, sai ya nemi masu taya shi cin abinci, sai ya nemi masu taya shi. Ta kai ma wasu sukan yi tafiya su je anguwa kaza ko kaza jin su nemi wanda zai taya su cin abinci. Ina ga wanda shi in ya ji bakon ya zo ne zai toshe. Karamci a babin abinci ɗabi'a ce mai kyau, tana sanya ƙauna, tana lallashin zuciyan makusanta, tana sanya wani zumunci na kusa. Shi yasa a al'adar Larabawa a wajen gini akwai wani abin da suke kira alfirya, babul firya. Firya ita ce idan aka yi gini, ga garu ko katanga ko bangon gidanka, ganawa, to daidai nan sai ka fasa shi, sai ka yi wani window. Windon za a sa mai labule a rufe shi. Amfanin windon shine da ya gasu ya nuna a gidanka, kawai sai ka ɗaura a wannan windon. Ni kuma da na zo irin hantsi ya dugulu da yi, kawai sai in ɗaga wannan labulen, sai in ga abin da ka aje, sai in ɗauko. Ni ma can in an gasa a gidana ya nuna, sai in ɗaura maka a firya, kai ma kawai sai ka ɗauka, ko kai ko iyalan kawai. Haka suke gini, firya, suna barin firya tsakanin gidajensu. Akwai firya tsakanin gidajenmu yanzu? Tsoro ma kake ji kada a firyo maka ta firya a cutar. Allah ya samu dace, Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali. Shi yasa za ka fahimci cewa da za mu bi koyarwar shari'a, da rayuwar mu ta yi daɗi. Shi yasa za ka ƙara fahimtar sirrin da ya sa magabata rayuwarsu ta fi ɗanɗano, duk da cewa ba su da kayan more rayuwa. Mu kuma ga kayan more rayuwa da kayan alatin, amma kai kana jin rayuwan ba ta da garɗi wallahi. Ko kai yanzu idan ka tuno rayuwar da a babu ɗin sosai, sai ka ji kafi jin annashuwa da farin ciki. Yanzu kuma gashi akwai da yawa, amma balagatul qulubul hanajir, kowa a nan, kowa ya yi hangin ɗin kanshi da damuwa. Allah ya samu dace. Saboda haka wannan lafazin na laisa alaikum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata yana koyar da mu tarbiyyar karamci, tarbiyyar kyautatawa, tarbiyyar miƙawa, musamman a babun abinci. Fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kuka shiga, fa idza dakhaltum buyutan, kuka shiga gidaje, duk sanda kuka shiga gida, fasallimu ala anfusikum, ku yi makanku sallama. Lafazin ku yi makanku sallaman nan yana da wasu saƙonni a fakaice. Daga cikin sakonnin shine sanda ka shigo gidan, ai akwai mutane. To amma sai aka ce fasallimu ala anfusikum, kai ma ku yi makanku sallama. Yana nuna cewa dukkan alkhairin da za ka isar ga wani, to kai ne first beneficiary na wannan alkhairin. Yanzu ka ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, addu'a kai. Waye zai fara amfana? Lafazin fasallimu ala anfusikum yana nuna cewa kai za ka fara amfana. Me dalili? Ka yi ma wani fatan alkhairi. Me dalili? Ka yi ma wani addu'a. Me dalili? Ka so wani da ci gaba, sai aka saka maka da kai ma alkhairin Allah da taimakonsa da amincinsa su kewaye ka. Wannan ya yi kama da addu'ar da kake mawa ne an zaharil ghaib. In kai ma wani addu'a a sujada, a addu'arka tsakaninka da Allah, sai mala'iku su ce walaka mithluhu, kai ma Allah ya yi maka irin abin da kake roƙa masa. Waye fi morewa yanzu? Kai ka fi morewa. Me dalili? Kai bakinka ne mai zunubi ya yi ma wani addu'a. Wannan Addu'ar kuma ta mala'iku daga bakin la ya'suna Allah ma amarahum, masu tsarki. Kaga kana ma dan uwanka addu'a, mala'iku suna maka. Sai ka fahimci da wannan ashe babban marowaci shine wanda bai san ma mutane alkhairi. Dalili, kai yana ma kanshi rowa ne bai sani ba. Wallahi azim haka ne. Daidai gwargwadon yadda kake son mutane da alkhairi, daidai gwargwadon yadda agaji da taimakon Allah zai zo rayuwarka. Wannan babu ɗayan biyu a ciki, ba wai lissafi ba ne da za a ƙara duba, a'a, haka yake tun jiya da gobe da jibi, baya canzawa. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Tahiyatan, gaisuwa ta musamman, gaisuwa mai martaba, mai kima. Me yasa ta zama mai kima? Saboda daga wajen Allah take. Allah ne ya koya muku mai za ku faɗa. Yanzu da wannan sai ka fahimci kimar sallama. Sallama ba kawai haka nan aka yi tunani tun warka sallama, Allah ne ya ce ku yi, kuma sai mata stamp da cewa mubarakatan tayyiba, mai albarka, mai tsarki. Ashe gwargwadon yadda za ka riƙa mutane sallama, gwargwadon yadda albarka za ta kewaye ka. Amma wace irin sallama? Sallamar da za ta fito daga zuciya, ya zama na kalmar sallamar tana wakiltar zuciyarka ne. Assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, a gare ku. Ina faɗa da baki, harshe na yana wakiltar zuciyata. Me a cikin zuciyar mai sallama? San alkhairi, san ci gabanku, kyamar duk abin da zai cutar da ku. Sannan tayyiba, mai tsarki. Me ya samar mata da tsarki? Saboda abubuwa da yawa daga ciki daga wajen Allah take. Dalili na biyu, ta haɗa assalam, sunan Allah. Shi yasa wasu ga cin malamai suke cewa ita kalmar assalamu alaikum, sallaman nan, kalma ce da aka gwanance a larabce wajen kera ta. Akwai kanikanci a cikinta na larabci da yawa. Suka dinga bayani, bayani mai faɗi. Sallaman nan ko za ka iya littafi a kanta. Sallama, wannan sallaman da kuke gani, za ka yi littafi a kanta. Suka ce assalamu alaikum, ai assalamu minas salami alaikum. Assalamu, aminci. Daga ina? Minas salami, daga wanda sunan shi aminci, Allah kenan, alaikum, ya tabbata a gare ku. To labari ne ko addu'a? Labari kake yi ko labari kake bayarwa ko addu'a? Addu'a. In addu'a kake yi, ma'ana ina roƙon muku, kaga wata ma'anar ta biyu. Arju salama minas salami alaikum, ina muku fatan aminci daga mai ba da aminci, Allah kenan, gare ku. Yanzu da wannan ma'anar baka gano sirrin da ya sa manzan rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce afshu salam wasilul arham wasallu wan nasu niyam tadkhuluna aljannata bisalam. Afshu salam tadkhulul jannata bisalam. Afshu salam, assalam na gaisuwa, tadkhulul jannata bisalam, ku shiga cikin aljanna cikin aminci. Waye mamallakin aljanna? Assalam. Da kyakkyawar sallama, bawan Allah, da kyakkyawar sallama, sallamar da ta fito daga tsaftatacciyar zuciya wacce babu jin haushin ‘yan uwanka a cikinta, in kai da niyyar bin umarnin Allah, wallahi al'azim, in Allah ya karɓa wannan sai ya kai ka aljanna, sai ya kai ka aljanna. Ba girman abin ba ne, abin da yake da muhimmanci shine da wace manufa aka yi. Akwatin zuciyan, black box din, but white box mai ce white box, farin akwati ba bakin, farin akwatin zuciyarka mai ke ɗauke da me yake cikinsa, shine abin la'akari.
To in ka gano wannan, sai ka gane rowar da muke makanmu na alo, hello. Ka mun masanya ta da rahama da jin kai da albarka, kana ta hello hello hello. Akwai lada? Babu lada. Amma ka ce assalamu alaikum ba, akwai lada. A waya, ƙwarai da gaske. Sai hello hello, shikenan hello. Amma assalamu alaikum ba, kana tuna Allah ne ya ce kai, kana tuna manzo Allah sallallahu ya ce kai. Kana yanzu sallamar da misali daga ketowar alfijir zuwa yau, sau nawa kai waya? Wanda ya fara lissafowa shine wanda bai yin waya, ko ba haka ba? Wanda ya tunanin sau nawa ne shine bai yin waya. To ka kaddara a duk wayan nan ka ce assalamu alaikum, an ce wa alaikum assalam, ladan ka nawa? Sallamar fa da Allah ya ce tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, Allah ne mata wannan stamp. Saboda haka a rayuwar mu jama'a akwai kofofin alkhairi, akwai kofofin albarka, sai dai wasu kofofin muna bacci muke wuce su ko muna gyangyaɗi, shi yasa ba ma faɗaka. Tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Wannan lafazin na fasallimu ala anfusikum da aka fito da lafazin sallamar, an yi la'akari da umarnin Allah ne. Fasallimu ala anfusikum, sai aka ce fasallimu, sai ya haifar da assalamu ala anfusikum alaikum. Tahiyyatan min indillahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duk sai aka narkar da tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Mun fahimta? Duk yana daga cikin wancan kanikancin da na ambata na cewa kalmar sallama wata duniyar ilimi ce wacce take da faɗin gaske, wanda za ka amfana da sirrori da hikimomi da yawa waɗanda suke cikin wannan lafazi takaitacce. Kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati. Na'am, me lafazin? Kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum taqilun. Waɗannan hukunce-hukunce, waɗannan bayanan, tun daga laisa alaikum ko laisa alal a'ma da makamantansu, jama'a, bayanai ne daga Allah, ba shafa labari shuni ba ne, ba wani ne ya yi tunani ba, a'a, Allah mahalicinku, masanin alkhairi gare ku, mahalicinku kuma ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, shine masanin maslahar ku da alkhairin ku, to shine yake muku wannan bayani. Wannan jumlar tana fa'idantar da cewa gwargwadon rukunka da koyarwar ƙur'ani da sunnar manzon rahama sallallahu dai, gwargwadon abin da za ma'aunin da za a duba a ce kai mai hankali ne, tunda Allah ya ce la'allakum taqilun. Ashe ma'aunin hankali shine bin ruko da ƙur'ani da sunnar manzon rahama sallallahu. Saboda haka karkace min basirarka, kwanyanka ta kai kaza, exposure ka na je kaza na a'a, kawai a gani a koyi da bin umarnin Allah da koyi da manzansa. Me ya hujja sallallahu alaihi wasallam? Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum taqilun. Daga cikin fa'idojin wannan aya mai albarka, fa'ida ta biyu bayan wannan da muka ambata, fa'ida ta biyu ita ce shari'a tana koya mana ɗaga ƙafa da ba da hanzari lokacin da ake buƙata. Idan kai magidanci ne, ka sanya doka. Kai jagora ne a ofis, ka sanya doka. Kai shugaban makaranta ne, ka sanya doka. To ya zama na ana considering exceptional situation, yanayi na matsala da lura, ya zama na akwai ɗaga kafa a kai. Kada a ce an yi doka babu numfashi, babu ɗaga kafa, yankan takobi. Allah mahalicinmu, wanda ya wajabta mana yi masa biyayya, biyayya ta kai tsaye, Gashi yana cewa wane an masa afuwa, wane an ba shi dama, wane laisa alal a'ma harajun wala alal araji haraj. So yana da kyau duk sanda za a yi doka, duk sanda za a ba da umarni, a ɗan riƙa la'akari da masu rauni, masu matsala, waɗanda ba su da hali, waɗanda ba su da kaza, a samar da manumfasa gare su. Wannan cikan hankali ne da hangen nesa. Fa'ida ta uku ƙarƙashin wannan ayar ita ce, ashe musulunci da shari'a ba sa son wariyar launin fata ko launin aljihu. Shari'a ba ta son wariyar faɗin aljihu, wariyar yanayin rayuwa akan abin da zai yiwu a haɗu a kai. Shi yasa aka ce ku daidaita sahu, kafaɗarka tana gugan kai direban alaji, tana gugan kafaɗa mai gidanka a masallaci, ko ba komai ka ce ko dai a nan ma haɗa kafaɗa. Yawa, ko a nan dai a ɗan haɗu dai. Eh, wuri baya gugan wuri a nan. Shi direba ga alaji, kaga wuri bai gogi wuri ba, wuri ya gogi fata ne misali. So a taƙaice, sallah tana nuna mana mu haɗe, a zo a ci abinci a haɗe, a je gidan wane, a je gidan wane. In ka koma ma makaho, gurgu, kaza, duka halittu ne na Allah. Allah ne ya kaddara haka. Saboda haka ku daina gina bambance-bambance tsakaninku ko ku shata wani layi bisa irin wannan bambance-bambance, ba daidai ba. Fa'ida ta huɗu ƙarƙashin wannan ayar, ayar tana tabbatar mana da falalar cin abinci tare da albarkar da Allah Subhanahu wata'ala yake sanyawa ga abincin. Albarka a nan, in aka ce albarkar abinci ko lafazi ne fa mai faɗi jama'a. Albarkar abinci tana gangarowa har ta kai tasirin da zai haifar a jikinka bayan cin abincin, duk cikin albarka ne. Abincin da ka ci kana nishaɗi, kana farin ciki, kana kama kanin labarai, tasirin shi ba za ka haɗa da abincin da ka ci ranka a ɓace ba. Sau da haka idan aka zo aka yi taro, aka ci abinci, ana fira, ana nishadi, ana annashuwa, ashe albarkar za tana da alaƙa da a sanya albarka a adadin abincin, kuna da yawa ya ishe ku, a sanya albarka wajen tasirin shi a jikinku saboda farin cikin da aka samu lokacin da ake cin abincin. Warai kaga wannan wata albarka ce da ba a ganinta, amma za ta shiga cikin jikinka, wanda wannan ko a kimiyyance masana kimiyya sun tabbatar da haka. Na taba ganin wani documentary da Germany suka yi da daɗewa tun wajen 2008, 2008 kenan, suna magana akan tasirin abincin da matarka take girkawa a jikinka, wanda ita take girkawa da kanta. Ƙwarai da gaske tasirin shi a kan lafiyarka. Suka ce ko shakka babu bai yi daidai da girkin da mata ta yi wacce ba ta ƙaunarka ba, akwai tasiri. Kuma suka faɗi fact da abubuwa, suka baje koli na tattaunawa. Sau da haka wanda mai girki kullum ita take mai girki ba mai matarsa ba, akwai wani abu da ake rasawa na tasiri da amfani ƙwarai da gaske. So kaga wannan shine zaka gangaro babun albarkar da wani wasu abubuwa waɗanda suke da alaka da abinci. Duka wannan yana nuna mana faɗin ilimi jama'a. Ilimin nan wata duniya ce, sai inda ka tsaya kawai. In kana gaba kana gaba, idan kana ɗan tsakiya tsakiya kana tsakiya, idan kuma kana can sai ka hango alkhairai har ka kamo babban kifi. Wannan ayar, fa'ida ta biyar, tana nuna mana muhimmancin ziyarar juna.
Tunda in na zo gidan iyaye, gidan kawunnai, gidan an ce ba laifi mu ci abinci, ai sai da na zo gidan kaga a yi ziyara kenan. Saboda haka wannan ayar tana fa'idantar da muhimmancin ziyarar juna. Sannan aka ambaci waɗanda suke gaba gaba har sai aka gangaro aka zo ƙarshe ausa biqikum, abokai kenan. Fa'ida ta nawa? Ta shida. Wannan ayar a fakaice, indirectly, tana nuna mana muhimmancin sanin halin da 'yan uwanka suke ciki. Tunda an ce ba laifi ku je ku ci abinci a gidansa, to in ka je ka ga lokacin cin abincin yayi ba a kawo ba, kuma asali an ce kar kai rowa, kar ai rowa, inda akwai da an kawo, ka ga ba a kawo ba har la'asar ta yi ba a kawo ba, ya nuna babu, to gobe ka aiko da wani abu. Fa'ida ta gaban, fa'ida ta bakwai, wannan ayar tana nuna mana muhimmancin amince ma juna. Amince ma juna. Tunda aka ce babu laifi ka shiga gidan kawunka, babbanka, wane naka, ya fendo, ya gwalgwal, ya diko, ka ci abinci, yana nuna akwai amincin ba za a cutar da kai a cikin abincin ba kenan. To ina ga waɗanda suke sanya ma ɗan uwansu wani abinci a ciki, na wani abu a cikin abinci, sihiri da wani tofe-tofe da kulle-kulle. Wannan ayar har wala yau, fa'ida ta takwas, tana nuna mana muhimmancin abokantaka a cikin al'umma. Kada ka zauna ka ce kai ba ta kai, har alfahari kake yi, ni ban da wani aboki, gaba ɗaya ni kaɗai nake rayuwa. A wannan ba abun so ba ne, tun daga shi Allah ya ce ausa sadiqikum. Fa'ida ta takwas, wannan ayar tana tabbatar da muhimmancin sallama wajen haɗa kan al'umma da sanyaya ɗumamar yanayi tsakanin zukata. Ma'ana jin haushi da ake yi, wane bai san wane wane, da za mu raya sallama, sunnar sallama a tsakaninmu, da zukata sun matso kusa. So kaga wannan yana nuna ba daidai ba ne kai kuma an maka sallama ka ce yawwa. Haka sai aka zo kai a sunnance, salamu alaikum, yawwa, ba daɗi, yawwa barka ne, ai ma sallama kuma ka ansa da yawa. Ina ka samu yawa? Ita kuma sallama ga ta a ƙur'ani. Aya ta a fa'ida ta tara, wannan ayar tana nuna mana cewa ashe shari'a bata bar komai ba. In har abin da za ku faɗa in kun haɗu sai da aka yi maka bayani ko in ka shigo gida, ashe shari'an nan gagara ba dauce, ba abin da ta bari, komai sai da aka koyar da kai. Inda gizo ke saƙa ɗayan biyu, shin mun leƙa mun hango, da muka hango mun yi aiki da shi? Nan ne matsalar ta. Fa'ida ta 10, wannan ayar tana tabbatar mana da cewa shari'ar musulunci, addini, ba wani ne kawai zai yi tunani ya ce to ku yi kaza ba, ko na ɗauke muku zunubi kaza, ko na yi muku gafara, ko na yi kaza. A'a, Allah ne ke yi. Laisa alal a'ma harajun. Kafin a samu wannan to akwai haraj. Yaushe aka ɗauke haraj ɗin da laisa alal a'ma ta sako? Saboda haka waye zai ce ya halatta kaza? Allah da manzansa. Waye zai ce kaza haramun ne? Allah da manzansa. Waye zai ce in ka yi kaza kana da lada? Allah da manzansa. Waye zai ce yin kaza zunubi ne? Allah da manzansa. Waye zai ce na yi maka gafara? Allah. Manzan rahama sallallahu alaihi wasallama zai isar maka da saƙon Allah na gafarar Allah. Mun fahimta? Amma wani ba zai yi tunani ya ce to ina gani wannan ba daidai ba ne, ina gani kaza haramun ne, ina a'a kaza a'a.
Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Tabewa da asara da lalacewa tana nan ta kanannaɗe rayuwar waɗanda suke ƙagar ƙarya su jingina ma Allah, su ce kaza haramun ne, kaza halas ne, kaza kaza da sauransu. Ya sa jama'a mu tarbiyyanci da wannan tarbiyyar. Idan ka ji abu ya zo daga Allah da manzansa cewa kaza haramun ne, ka ce sami'na wa ata'na. Idan ka ji ya halatta, shikenan. Amma ka zo ka dinga wata falsafa kana jujjuya abu domin sai ka halattar da abin da kai ka san haramun ne, wannan ba daidai ba ne. Ƙofar halaka mutum yake buɗe ma kanshi. Allah ya kare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kadhalika yubayyinu Allah. Mun gama wannan, sai mu shiga aya ta gaba na.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه. إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم.
فإذا استأذنوا.
فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan sura mai albarka, aya ta 62, ya ce innamal mu'minun, muminai na gaskiya, muminai 'yan asali waɗanda aka yi masu stamp, aka yarda da imaninsu. Jama'a, tun daga nan an riga an nuna matsayin sahabban manzan Allah sallallahu. Ma'ana imaninku Allah ya yarda da shi, shi yasa ya fuskantar da wannan jumlar gare ku. Ku wane? Sahabban manzan Allah sallallahu. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'. Mu'minai na gaskiya su ne bayin Allah waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa. Wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in, idan suka kasance tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen tattaunawa akan wani maudu'i mai muhimmanci ko wani taro ko wani zama na musamman, to lam yadhhabu, ba sa tashi su bar manzan Allah sallallahu da sauran sahabbai hatta yasta'dinu, har sai sun nemi izinin manzan rahama sallallahu. Kaga wannan wata tarbiyya ce ake ma sahabban manzan rahama sallallahu, kamar yadda muka ce kuma wannan sura sura ce ta tarbiyya, ba wanda ba a taba ba ko kuma ba wanda ba a fuskantar da tarbiyya gare shi ba. Fa idza sta'dhanuka li ba'd sha'nihim, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya manzo mai daraja, idan bayin Allah nan waɗanda suke tare da kai, sahabbai kenan, idza sta'dhanuka, idan suka nemi uzurin, in suka nemi izininka, li ba'd sha'nihim, domin su je su yi wata hidimar su, domin su je su biya wata buƙatar su, domin su yi wata hajar da take gaban su, mutane ne suna da buƙatunsu, to fa liman shi'ta minhum, ka ba da izini, ka ba da dama ga wanda kaso daga cikinsu. Wastaghfir lahumullah, Bayan ka ba su izini, ka haɗa musu kuma da neman gafarar Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Kun ji yadda aka fuskantar da magana ga manzon Allah sallallahu. Kun ji irin umarnin da aka yi masa, umarnin da yake sirke, yake haɗe da ƙauna da san al'umma da alkhairi. Kuna tare da manzon Allah sallallahu, sai ɗaya daga cinku ya ce, "Ya Rasulallah, ina da buƙata kaza, a bani dama in je in zan je in siyo misali kaza a kasuwar Jimeta." Sai a ce, "An baka dama, je ka, kuma Allah ya maka gafara." Wannan yake nuna ƙauna, yake nuna sanka da alkhairi, ana sanka da alkhairi. Sannan Allah ya ce, "Inna Allah ghafurur rahim." Allah da ya umarce ka cewa kai nema musu gafara, ya siffanta da gafara da jin kai. Saboda siffantuwarsa da wannan siffar, shi yasa ya ce ku roƙe shi, ka roƙa musu gafara, saboda an san in ka roƙa za a ansa maka. Shi yasa aka ce ka roƙa. An siffanta da gafarar da jin kai. Mun fahimta?